Assalamu alaikum masu sauraro, ko kun san muna ɗauke da rahoton da ya bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Barcelona David Villa yana matuƙar jin haushi da baƙin ciki akan ɗan wasa Lamine Yamal. Shin menene dalilin da yasa yake jin haushin Lamine Yamal? Wani abu aka masa ne? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da kuma muke ɗauke da rahoto akan ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or a kwanakin baya, wato Luka Modric, ya kafa tarihi mai wuyar karyawa. Shin wannan wani tarihi ne ɗan wasan Luka Modric ya kafa? Yayin da ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Sevilla suke cikin hatsaniya, kuma tabbas dangantakar su ta lalace. Shin wannan wace irin hatsaniya ce? Ƙungiyar Manchester United tana tattauna da ɗan wasanta Amad Diallo akan batun kwantaragi. Yayin da kuma duk ayo muke ɗauke da rahoto akan ƙungiyar Barcelona tana dab da rasa ɗan wasa Dani Olmo bayan da rahotanni suka bayyana ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar Bayern Munich. Shin masu sauraro, menene gaskiya akan wannan rahoton, sannan kuma menene asalin yadda rahoton yake? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Yayin da kuma magoya bayan ƙungiyar Liverpool suka ba da umarni ga ƙungiyar akan 'yan wasa uku. Shin wayannan 'yan wasa ne? Masu sauraro, mu dai taƙaice muku zance, muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. In ba za ku manta ba, watan Janairu da ya kama, komai na iya faruwa kuma a cikin wannan watan akan musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe mana, ai duk ana tare. A nan za ku ji cewa kocin ƙungiyar Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana ƙwarin gwiwarsa akan matashin ɗan wasan gaba na ƙungiyar, wato Endrick, duk da rashin zura ƙwallo a raga da ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin baya yi. A yanzu dai Endrick ya buga wasanni 11 ba tare da ya zura ƙwallo a raga ba, bayan da ya kasa zura ƙwallo ko da ɗaya a wasan da suka doke ƙungiyar Deportivo Mineira da ci 5-0 a gasar Copa del Rey a wasan da suka buga jiya. Duk da haka, Carlo Ancelotti ya ci gaba da nuna ƙwarin gwiwa game da makomar ɗan wasan mai shekaru 18. Endrick ya taka rawar gani sosai a wasan, ƙwallaye ne ke bai zura ba, kuma tabbas zai ci gaba da zura ƙwallaye, cewar Carlo Ancelotti. A nan kuma za ku ji cewa zawarcin da ƙungiyar Barcelona ke yi na neman ɗan wasan gaba na ƙungiyar Aston Villa Jhon Duran sun ɗauki mataki mai ban mamaki akan hakan, inda kulob ɗin na Catalonia ya yi taro da wakilan ɗan wasan. A cewar majiyoyi, ɗan wasan Duran zai ji daɗin komawa Barcelona, kuma da alama hakan zai haifar da farin ciki a tsakanin magoya bayan ƙungiyar. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Colombia mai shekaru 21 yana taka rawar gani a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye 11 a dukkanin gasa, ciki har da waɗanda ya zura a nasarar da suka yi akan ƙungiyar Leicester City da ƙungiyar Everton da ƙungiyar Southampton. Sai dai kuma wasan da ya buga da ƙungiyar Bayern Munich a gasar cin kofin zakarun Turai ne ya sa shi ya zama babban gwarzon ɗan wasa, yayin da ya zura ƙwallo a ragar ɗan wasa Manuel Neuer daga nesa. Basirarsa da kuma hazaƙar ɗan wasan masu ban sha'awa sun haifar da sha'awar ƙungiyoyi a kansa. Aston Villa kila sun shirya rabuwa da ɗan wasan wanda darajarsa aka ruwaito ta kai euro miliyan 60. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo yana sha'awar tsohon abokin wasansa na ƙungiyar Manchester United da kuma ƙungiyar Real Madrid Casemiro ya haɗe da shi a ƙungiyar ta Al Nassr. Jaridar The Telegraph ta ruwaito cewa Casemiro mai shekaru 32, ƙungiyoyi a gasar Saudi Arabia na neman sa biyo bayan mummunan halin da ya shiga a shekarar 2024 a ƙungiyar ta Manchester United. Hakan ya nuna cewa Cristiano Ronaldo na shirin tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Al Nassr a daidai lokacin da ake raɗi raɗin cewa yana shirin barin ƙungiyar da koma Turai a kakar wasa ta bana. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Zlatan Ibrahimovic ya amince da yunkurin ƙungiyar AC Milan na neman tsohon abokin wasan sa Marcus Rashford. Rashford mai shekaru 27 ana sa ran zai bari United a watan Janairu bayan ya tabbatar da cewa ya shirya don fuskantar wani sabon ƙalubalen. A cewar jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya, ƙungiyar AC Milan ta tuntuɓi Ibrahimovic wanda yanzu ke aikin zartarwa a ƙungiyar ta San Siro, kuma ɗan wasan ya ba da damar cewa ƙungiyar ta AC Milan za ta iya ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da Everton da kuma ƙungiyar FC Porto ɗan asalin ƙasar Colombia James Rodriguez na shirin zama wakili na kyauta bayan da zai kawo ƙarshen kwantiraginsa watanni 4 kacal bayan ya koma ƙungiyar Rayo Vallecano. Dan wasan na Colombia wanda a baya taɓa taka leda ƙungiyar Everton da ƙungiyar Real Madrid kamar yadda muka faɗa, ya koma ƙungiyar ne akan kwantiragin shekara ɗaya a watan Agusta, amma su bakwai kacal ya buga wasa tun lokacin da ya koma ƙungiyar. Ƙungiyar da wakilin ɗan wasan mai shekaru 33 a yanzu suna tattauna don soke yarjejeniyar da wuri, cewa jaridar The Telegraph. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Tottenham tana binciken yanayin kuɗi na yiwuwar siyan ɗan wasan Paris Saint-Germain Randal Kolo Muani a watan Janairu. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa yana da 'yancin barin kulob ɗin na Ligue 1 a wannan watan bayan an gaya masa cewa baya cikin shirin koci Luis Enrique a ƙungiyar ta Parc des Princes. Akwai matuƙar sha'awa akan ƙungiyoyin gasar Premier League da ƙungiyoyin Turai akan ɗan wasan na ƙasar Faransa, musamman ƙungiyar Juventus a halin yanzu ita ce kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan, amma kuma ƙungiyar.
Tottenham suna mai da hankali kan ɗaukar Randal Kolo Muani, kuma za su iya sha'awar neman ɗaukar sa a matsayin aro a karan farko. Tuni dai aka fara tattauna da ƙungiyar Paris Saint-Germain domin samun bayanai, amma duk wata yarjejeniyar da za a kulla dole za a buƙaci su biya wani kaso mai tsoka na albashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, wanda yake ɗaukar kuɗi fam 160,000 a duk mako. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Juventus za ta ba da ɗan wasan gaba Dusan Vlahovic don siyan ɗan wasa a wannan bazarar, inda ta sanya farashin euro miliyan 65 a kansa. Ƙungiyar Arsenal, ƙungiyar Man United da ƙungiyar Paris Saint-Germain duk suna zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Serbia. Yayin da anan za ku ji cewa a halin da ake ciki ƙungiyar Manchester United za ta iya yin amfani da ƙungiyar Napoli domin ta bata ɗan wasa Marcus Rashford domin musaya da ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia, cewa jaridar Teamtalk. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na fatan doke ƙungiyar Liverpool da Tottenham wajen siyan ɗan wasan ƙungiyar Frankfurt Umar Marmoush akan fam miliyan 50. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal ba ta yi nasara akan tayin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Botafogo, wato Igor Jesus ba. Gunners ɗin sun fara yunƙurin ɗaukar sa akan yarjejeniyar aro kan ɗan wasan mai shekaru 23, tare da zaɓin mayar da cinikin na dindindin akan euro miliyan 20. Yayin da ƙungiyar Juventus har wayo na son ɗauko ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United Malacia a matsayin aro. A nan kuma za ku ji cewa duk da batutuwan da suka shafi rijistar 'yan wasan ƙungiyar Barcelona, shugaban ƙungiyar Joan Laporta yana son ɗaukar ɗan wasa mai mahimmanci a wannan watan. Ɗan wasan ƙungiyar AC Milan Rafa Leao shine burin shugaban na ƙungiyar Barcelona, tare da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Sporting Lisbon Victor Gyökeres. Duk suna cikin 'yan wasan da shugaban yake son ɗauka, cewa jaridar El Nacional. To za mu tsaya mu gani, amma dai wannan da kamar ya duba da ƙalubalen da ƙungiyar ta Barcelona take ciki. Yayin da rahoto daga jaridar Sun ya bayyana cewa Kepa Arrizabalaga na fatan koma ƙungiyar Bournemouth na dindindin a bazara, lokacin da zaman aransa daga ƙungiyar Chelsea zai ƙare. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool ta sanya farashi tsakanin euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 60 kan ɗan wasan gaba, wato Dan Nunes. Yayin da anan za ku ji cewa a wani labari kuma ƙungiyar ta Liverpool ta kai tan euro miliyan 50 kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Aurelien Tchouameni, wanda ƙungiyar Manchester City ke nema. Sai dai ƙungiyar ta Manchester City ita ce kan gaba wajen siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Inter Milan, wato Davide Frattesi, kuma tana gaban ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Tottenham da kuma ƙungiyar Roma a wurin yunƙurin ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa magoya bayan ƙungiyar Liverpool sun buƙaci kulob ɗin ya ba ɗan wasa Muhammad Salah da sauran abokan wasansa sabuwar yarjejeniya. Sauran abokan wasan nasa sun haɗa da Trent Alexander-Arnold da kuma Virgil van Dijk. Makomar Muhammad Salah na ci gaba da mamaye kanin labaran Liverpool, kuma ɗan wasan na ƙasar Masar ɗin bayya kusa da cimma matsaya akan makomarsa kamar yadda al'amura ke gudana. Ƙwararren gwanin ƙungiyar zai kasance wakili mai 'yanci a lokacin bazara bayan ya yi ikirari ya yi nisa da amincewa da sabbin sharuɗan kwantaragi a baya, amma yanzu komai na ƙoƙarin dagulewa. Sai dai magoya bayansa sun bayyana ƙarar cewa suna son ya ci gaba da zama tare da ɗan wasa Virgil van Dijk da kuma Trent Alexander-Arnold duk a ƙungiyar, yayin da suka fitar da tuta mai ɗauke da "Ba ma so Muhammad Salah da sauran abokan wasansa su tafi." A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na tattaunawa da wakilin ɗan wasan baya na ƙungiyar Paris Saint-Germain Nuno Mendes akan yiwuwar ɗaukar sa a bazara, cewa jaridar Sky Sports. Ƙungiyar United suna marmarin ɗaukar shi a kyauta a bazara saboda ya shiga watanni 18 na ƙarshen kwantaraginsa da ƙungiyar ta Ligue 1. Sai dai kuma Manchester United za ta fuskanci ƙalubale mai tsanani kan ɗaukar ɗan wasan saboda wasu manyan ƙungiyoyi uku suna zawarcin sa. Da wuya Paris Saint-Germain ta yanke shawara ta ƙarshe kan makomarsa nan ba da jimawa ba, kuma da alama tana son ɗan wasan mai shekaru 22 ya rattaba hannu kan kwantaragi da su. Mendes ya zura ƙwallaye biyu kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye biyu a wasanni 17 da ya buga ƙungiyar Paris Saint-Germain a kakar wasa ta bana, kuma ana sa ran zai gyara matsalar Manchester United a ɓangaren ɗan wasan bayan na hagu da take fama da shi. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Joshua Zirkzee yana jan hankalin ƙungiyoyi a gasar Serie A da dama, ciki har da ƙungiyar Juventus, AC Milan da Napoli, kamar yadda Sky Sports ta ruwaito. Amma wakilansa sun shaida wa dukkanin ƙungiyoyin na ƙasar Italiya cewa ɗan wasan ba zai bar ƙungiyar Manchester United a lokacin bazara ba. Dan wasan ya kamu da son ƙungiyar ta Manchester United kuma ya ƙudiri aniyar tabbatar da ingancinsa ta hanyar zama mai nasara ga ƙungiyar ta Old Trafford. Duk da ihun da amintattun Old Trafford suka yi masa a wasan da suka kara da ƙungiyar Newcastle United a baya-bayan nan, dan wasan yana son ya tabbatar masu da cewa ba lalle bane ba a ci gaba da shakku a kansa. Dan wasan dai ya zura ƙwallaye huɗu ne kacal kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye biyu a wasanni 28 da ya buga a kakar wasa ta bana ga ƙungiyar ta Red Devils. A nan kuma za ku ji cewa yanzu haka Manchester United tana Matakin ƙarshe na tattauna da ɗan wasa Amad Diallo akan sabon kwantaragi, cewar Fabrizio Romano. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Ivory Coast zai samu ƙarin albashi sosai a sabuwar kwantaragin nasa. The Devils suna ƙoƙarin tabbatar da wasu 'yan cikakkun bayanai na ƙarshe don kammala yarjejeniyar kafin su sami damar sanar da tsawaita kwantaragin a hukumance. Ahmad ya zura ƙwallo mai kyau a wasan da suka tashi 2-2 a baya-bayan nan da suka kara da ƙungiyar Liverpool, inda ya zura ƙwallaye uku kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye a wasanni 19 da ya buga a kakar wasanni ta bana. A nan kuma za ku ji cewa da alama ƙungiyar Barcelona ba za ta yi wani gagarumin yunkuri ba a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, wato ba za ta yi yunkurin ɗaukar wani ɗan wasa ba, amma ƙungiyar ta Catalan ta riga ta shirya yadda za ta kai samame a lokacin bazara. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana 'yan wasan ƙungiyar Bayern Munich Leroy Sane da kuma Josh Kimmich a matsayin waɗanda za ta ɗauka kan gaba a kasuwar sayar da sayar 'yan wasa ta shekarar 2025. Dukkaninsu Sane da Kimmich sun shiga watanni 6 na ƙarshen kwantaragin su kuma za su kasance akan musayar kyauta daga ranar 1 ga watan Yuli. Sha'awar Barcelona ga 'yan wasan biyu ba abun mamaki bane ba idan aka yi la'akari da basirar 'yan wasan da gogewarsu. Kimmich musamman an sha danganta shi da koma ƙungiyar ta Catalonia. Kasancewar koci Hansi Flick a ƙungiyar, wanda a baya jagoranci ƙungiyar Bayern Munich, wato ya horar da 'yan wasan, na iya zama muhimmin al'amari na jawo Sane da Kimmich zuwa Barcelona, saboda yanda Hansi Flick ya san yadda 'yan wasan biyu ke taka leda, hakan zai taimaka wa ƙungiyar ta gasar La Liga. Yayin da ƙungiyar Bayern Munich ita kuma ta ɓangaren ta za ta iya bakin ƙoƙarinta domin sake amincewa ta ba 'yan wasan sabon yarjejeniya, yayin da Sane da Kimmich har yanzu makomarsu ba ta tabbas a ƙungiyar. Idan Barcelona za ta iya tabbatar da ɗaukar Sane da Kimmich, hakan zai zama wani gagarumin amfani ga club ɗin da kuma wani babban ci gaba ga damar nasarar da ƙungiyar take son ta samu. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Real Madrid Luka Modric ya saka sunansa a cikin kundin tarihin ƙungiyar, inda ya zama ɗan wasa na bakwai mafi tsufa da ya zura ƙwallo a raga a gasar ta Copa del Rey. Modric ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Deportivo Mineira yana da shekaru 39 da wata 3. Ƙarin wani abun mamaki shine ƙwallon da Modric ya ci ba za ta kasance a tarihi kaɗai ba, domin ita ce ta kasance ƙwallonsa ta farko a gasar ta Copa del Rey. Wannan nasarar ta ƙara wa Modric zama cikin jerin gwanayen tarihi bayan da a kwanakin baya zama ɗan wasa mafi tsufa da ya zura ƙwallo a Real Madrid, inda ya zarta ɗan wasa Puskas. Ɗan wasa mafi tsufa da ya zura ƙwallo a tarihin Copa del Rey shine John Jos Camacho, wanda ya ci ƙwallon yana da shekara 40 a shekarar 2005. Daɗewa da Modric ya yana taka leda da kuma bajintar da yake nuna a filin wasa, tabbas wannan shaida ce mai nuna cewa shi ɗin gwarzo ne kuma yana da ƙwarewarsa a matsayinsa na ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa. A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan gaba na ƙungiyar Barcelona David Villa ya buɗe baki akan kwatanta tsakanin Leo Messi da Lamine Yamal da ake, inda tsohon ɗan wasan ya bayyana cewa ba zan kwatanta Lamine Yamal da Messi ba, ina ganin kwatanta kowane ɗan wasa da Leo Messi abu ne mai ban haushi, cewa David Villa. Lamine Yamal ya riga ya zama tauraron duniya kuma ya cimma muhimman abubuwa a cikin shekaru 2 da suka gabata, kuma ina matuƙar farin ciki da shi. Magoya bayansa suna da haƙƙin su burge shi ba shakka, amma ina ganin bai dace kwatanta Lamine Yamal da Lionel Messi ba, domin hakan yana matuƙar ɓata min rai, abun baƙin ciki ne, cewa ɗan wasan David Villa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta ƙi amincewa da tayin ƙungiyar Sevilla na ɗaukar ɗan wasa Ansu Fati a matsayin aro, cewa jaridar Diario Sport. Dalilin ƙin amincewar da Barcelona ta yi na tayin da Sevilla ta yi shine dangantakar ƙungiyoyin biyu ta lalace kuma ba lalle ne ta gyaru ba. An ce Sevilla na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka nemo a hukunta Barcelona kuma hukunci mai tsauri akan ladabtar da Negreira a shekarar 2024 akan badakalar da mutumin na ƙungiyar Barcelona yi. Ƙungiyar Sevilla kuma ƙarin wani abin shine ƙungiyar Sevilla ta yi barazana zuwa kotu idan Dani Olmo ya samu rijista a gasar La Liga. Kuma Barcelona har yanzu bata biya bukatun kuɗi da aka tambaye su ba akan lamarin rijistar ɗan wasan Dani Olmo. Ba tare da la'akari da rashin kyakkyawar alaka tsakanin ƙungiyoyin biyu ba, ko da yaushe Sevilla na kallon Ansu Fati a matsayin wanda za ta iya ɗauka. Ansu Fati ya kasance tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Sevilla tun yana academy nasu kafin ya koma ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na tunanin ɗaukar kaftin ɗin ƙungiyar Tottenham Son Heung-min, wanda kwantiraginsa zai ƙare a bazara, yayin da ƙungiyar Real Madrid ta shirya tsaro domin ƙalubalantar ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Newcastle United kan ɗan wasan baya na ƙungiyar Lens, wato Abdulkadir Kusanovic. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Christopher Nkunku, wanda ya kasa samun damar fara wasa akai-akai a ƙungiyar Chelsea, ƙungiyar Atletico Madrid da ƙungiyar Bayern Munich ne ke zartinsa. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City ta fi dacewa ɗaukar ɗan wasan tsaki na ƙungiyar Barcelona Dani Olmo, saboda Saboda alaƙar Pep Guardiola da ƙungiyar ta Catalan. Yayin da ita kuma wani rahoto daga jaridar El Nacional na ƙasar Spain ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich ta riga ta cimma yarjejeniya da Dani Olmo idan Barcelona ta yi rashin nasara a yaƙin da take na yi masa rajista a ƙasar ta Spaniya don taka leda a gasar La Liga. Duk mai son samun cikakken wannan rahoton ya je ya bincika jaridar El Nacional ta ƙasar Spain. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Arsenal ne ƙungiyoyi biyu da za su iya siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Newcastle United, Alexander Isak, akan euro miliyan 150. Yayin da kuma ƙungiyar Barcelona za ta amince ta siyar da ɗan wasa Alejandro Balde, wato ɗan wasan ta na baya na ɓangaren hagu, akan euro miliyan 50. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Idan dai kun ji daɗin labaran namu, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.